Kan dai ƙasan Turkey ta riga ta kulle ƙofa. Ƙasan Turkey ta samu nasarar ƙera wani drone wanda duk duniya a yanzu haka babu irin wannan drone ɗin. Watan jirgi marasa matuƙi kenan. Watan a yanzu haka dai rikici yanzu gaba ɗaya dai duniya dai yaƙe-yaƙe ya koma da jirgi mara matuƙi, watan drone kenan. Wanda gabaki ɗaya ƙasashen duniya gaba ɗaya sun raja'a, gaba ɗaya sun mai da hare-haren su akan jirgi mara matuƙi kenan. Wanda a zamanin da in za a yi irin wannan harin sai dai a tada jirgi ya je ya mutuwan kasko, ko a tada jirgi ya je jefa bama-bamai. Amma yanzu kam an ma daina wannan, sai ta faɗa ya kai faɗa kafin ake tada fighter jet, kafin fighter jet je. Yanzu kuna zaune a cikin ƙasanku, kana zaune a cikin ofis, zaka harba jirage marasa matuƙa ko guda dubu nawa kake so su tunkari ƙasan makiya kuma su je su kai hari. A yanzu dai haka ƙasan Turkiya ta samu wani nasarar da ta kera wannan jirgin wanda yake cin nisan zangon har tafiyan kilomita 200. Kuma bayan wannan gurin, bayan wannan tafiyan kilomita 200, tun daga ƙasan Turkiya in aka harba wannan drone din, zai iya hango, zai iya zuƙo, zai iya ganin abin da ke ƙasan Yahudawa a yanzu haka. Tun daga ƙasan Turkey har ƙasan Yahudawa, watan Isra'ila kenan, wannan drone din zai iya zuƙo shi ga abin da ke wurin kafin ya kai mashi hari. Wannan ya zamanto cewa a yanzu haka duk duniya ƙasan Turkiya ita ce ƙasa na farko da ta mallaka irin wannan drone din, wanda har yanzu wannan drone din ana kan testing din shi ne, ba a gama ma launch shi ba tukunna. A yanzu dai daga dan ana fara testing din shi ne, ana harba shi, aka fara zuƙowa, aka ga wannan fa drone din zuƙe-zuƙen da yake yi yana zuƙo abin da ya kamata, ma'ana kenan yana zuƙo har ƙasan Yahudawa a yanzu haka wannan. Yanzu dai haka na tabbata dai ƙasan Yahudu hankalinta ba zai kwanta ba, wanda da ana gani cewa jajirtattun ƙasashe da suka fi kowanne iya ƙere-ƙeren drone, in aka ce America, in aka zo aka koma aka ce muku ƙasar Rasha, a koma a ce muku Taiwan, sannan a koma a ce muku China, sannan kuma ga Jamhuriyar Musulunci Iran. To yanzu dai Turkey ta riga ta shafe gabaki ɗayansu, drone ɗin ta fi kowanne. Na san yanzu nan za a fara samun wasu ƙasashe su fara ƙoƙarin yunƙurin ƙera drone ɗin da ya fi na Turkey ɗin kuma. Wada ma haka competition ɗin yake ai. Allah ya samu. Watakan ƙasan Iran ta samu nasarar ƙera wani Iron Defense System wanda ta samu nasarar ƙera shi a cikin ƙanƙanin lokaci, tun daga lokacin da aka yi yaƙin kwana 12 tsakanin ƙasan Iran da ƙasan Isra'ila. Iran ta samu nasarar ƙera wannan Iron Defense System ɗin wanda yake kakkaɓo duk wasu hare-hare da aka kawo ma ƙasanku, wannan zai kakkaɓo shi kuma zai ƙara mai da martani. Iran ta ce nasarar da ta samu kenan bayan wannan yaƙin kwana 12 da aka yi tsakaninta da ƙasan Isra'ila. Shi yasa muka gaya muku wannan, tun da aka yi yaƙin nan Iran ta gane wasu ɓangare ɓangare da aka cuta mata, kuma Iran ta ƙara mai da hankali wurin tabbatar da cewa ta gyara wannan kuskuren nata, kuma ta ƙera sabu sabbin makaman wanda take gani cewa ko a yanzu ko da ƙasar America ta ba ma ƙasar Isra'ila makamai, kuma ko da a ce Isra'ila ta ƙara siyo wasu makamai daga ƙasashen makotanta abokananta, Iran ta tabbata cewa ta ƙera makaman da Isra'ila ba abin da za ta iya mata. Kuma a wannan lokacin ko da Isra'ila za ta ƙara kai wasu harare, ba lallai ba ne ta samu nasara ma akan wancan nasarar da ta samu a hari na farko da Isra'ila ta kai mata. Wannan shine kaɗan kaɗan daga cikin nasarori da Iran ta samu bayan wannan yaƙi kwana 12 ɗin nan. Ƙasa da wata nawa Iran ta samu nasarar ƙera wa'annan hatsabiban makaman, wannan Iron Defense System kenan, Air Defense System kenan, wanda yake kakkaɓo hare-hare kuma ya ƙara mai da martani a take kenan. Wanda wa'annan Iron Defense System ɗin wanda Isra'ila ta yi amfani da su gabaki ɗayansu a lokacin nan ba sa aiki. Duk wa'anda ta siyo su ko aka ba ta kyauta da ƙasashen ƙawayenta irin su America da ƙasashen NATO, duk ba su yi aiki ba. Drone ɗin Iran rikita su ta yi, rikita su ta yi. Idan ruwan bama bame yayi yawa, sai dai kuga sun yi hacking abin ya yi huki, ya daina aiki. Abin shi da kanshi ke kai ma ƙasan Isra'ila hari, wai shi da zai kare amma shi ke kai hari. Wannan babban abun kunya da wannan babban abun kunya a ce ƙasa kamar Isra'ila a defense system ɗinta da yanda aka gama kuranta ta ba sa aiki. To su zo su koya a wajen Iran, su zo su koya. Ƙasa da wata nawa da aka yi wannan yaƙin kwana 12 nan, har Iran ta samu nasarar ƙera wa'annan makaman. Ha ba da Allah, wai ƙasar da take da takunkumi kenan, amma ita ke ƙera makaman da ta gagare ku. Babban jinjina ga ƙasar Iran. Wannan kaɗai, idan ƙasar Isra'ila da uwar gijinta Amerika suna da hankali, ya kamata su fahimta cewa duk wani abu da za su shirya ma musulunci ba za su yi nasara a kansa ba. Saboda tun tale-tale, tun zamanin annabawa da sahabbai ma, wa'anda suka fi su kafirci sun yi, sun yi, sun yi, sun buga, sun kyala addinin musulunci, sun kasa.
Ya kamata su gane dukkan wanda ya ce zai sa Musulunci a gaba, wallahi ba dai shi ba, ko kakannin kakannin shi ma sun yi sun kasa. Ƙarshe yanda wa'ancan suka hallaka, haka shi ma zai hallaka. Kuma kafin ka hallaka zaka ji kunya iya kunya kafin ka zo ka hallaka. Wannan abu da ƙasan Isra'ila ta yi na zuwa su je su kai ma kansu hari da kansu, suka kai ma kansu hari da kansu a ƙasan Australia a beach, kuma suka zo kuma suna kare kansu, suna so su yi amfani da wannan daman domin su shiga wata ƙasar Musulunci su je su kai hare-hare, kuma su ce suna kare kansu ne. In kun fahimci wannan abun, sun yi amfani da wani ɗan ta'adda ɗan ƙasansu, suka tura shi ya je ya kai wa mutane hari, ɗan ƙasan Isra'ila ya kai musu hari a bakin beach a ƙasan Australia. Da suka tashi, wannan mutumin sun yi su ɓoye sunan wannan mutumin kar sunan ya bayyana, amma daga baya sai da aka binciko wannan mutumin ɗan ƙasan Isra'ila ne. Kuma kwana 6 kafin yin wannan abin, wannan mutumin ya sauka ƙasan Amerika. Ya je Amerika kafin daga ne zo Australia ya yi wannan ta'addancin. A inda aka gano wannan mutumin, sun yi sauri sun sauke hotunan shi da ke kan Facebook. Amma tun kafin abin ya yaɗu a sauke wannan hotunan, mutane sun riga sun gano wannan hoton. Kun ga hoton shi nan akan Facebook, kun ga irin hulan shi da irin hulan Yahudawa da suke sa, wannan dan farin hulan da suke sa dan ƙarami a kai. Kun ga shi da wannan hoton, kun ga komai nashi, kun ga profile ɗin shi da hoton tutan Isra'ila da komai. Dan ƙasan Isra'ila ne wannan ta'addancin. Amma farko sai suka nemi su kullanta halakan abin da ƙasan Iran, suka ce wanda ya kai wannan harin baba da yaro ne, kuma ɗan ƙasan Iran ne, wai Iran ne, wai Iran tana da halaka da wannan harin da aka kai. Wasu kuma suka ce wai ɗan ƙasan Pakistan ne. Watan ƙasashen Musulunci ake so a ƙulla mawa kenan. Ƙasar Musulunci ake so a ƙulla mawa. Iran tana so ima wannan ƙasar Isra'ila tana so ta yi amfani da wannan damar ne don ta kai ma Iran hari, saboda in ta wannan daman, in ta yi amfani da wannan daman ta ce Iran ne ta kai hari a ƙasar Australia kuma ta kashe mutanenta, kin ga kenan za ta ce za ta kai ma Iran hari. Sauran ƙasashen Turawa na duniya za su goya ma Isra'ila baya, kuma za su tsana Iran, su ce ai Iran ne ta kai ma Isra'ila hari. Kun ga sabanin da Isra'ila ne ta kai ma Iran hari, kuma sannan gaba ɗaya ƙasashen duniya sun ki goyon bayan Isra'ila, sun ce Isra'ila wace ta kai ma Iran hari, Iran tana zaman zamanta. Wannan dalilin yasa sauran ƙasashe suka ki shiga ma Isra'ila faɗa, kuma suka ki bata makamai. Wannan dalilin yasa ita kanta America ta ja baya da yaƙin. To yanzu sai ta kirkiro wannan harin, ta kai ma kanta hari da kanta. Kun ga kenan za ta ce za ta kare kanta, sai ta ce za ta farmaka Iran. Kun ga idan ta farmaka Iran, za a ce ai Iran ta fara takalo ta. Daga nan ƙasashen Turawa za su goya ma Isra'ila baya, kuma za su saida mata makamai, kuma za su ba ta kyautan kuɗi da saboda wasu abubuwa don a taimaka mata. Kun ga kenan ba wanda zai bi blaming ɗinta, an ɗora ma Iran laifi kenan. Wannan shine abin da suka shirya, kuma Allah ya zo ya fail ɗin abin. Abin ya fail, mutane suka gane. Ƙarshe ma wani da yake sai da kayan sha a bakin tekun shi ya zo ya taimaka har ya ƙwace bindiga a hannun ɗaya, kuma wannan mutum wanda sun yi su ɓoye sunan wannan musulmin da kar a gane cewa musulmi ne ya zo ya taimaka ma 'yan ƙasan Isra'ila saboda jin kunya. Amma gidajen jaridunsu na ƙasansu da yawa da sauran ƙasashen Turawa sun buƙaci su ɓoye wannan sunan mutumin kai ya bayyana, amma sai da duniya ta bayyana. Da yake a bainan jama'a aka yi wannan abin, sai da duniya ta shaida da sunan wannan mutumin. Kuma a yanzu haka jama'a sun ma mutumin nan contribution kuɗi sama da dala miliyan 1, sama da dala miliyan 1, wurin euro 790,000 aka haɗa ma mutumin nan. Yanzu haka a dare ɗaya mutumin na zama miliyoniya. Wannan shine nasara na addinin Musulunci, nasara na ƙasan Iran. Duk ita inda aka bullo a shirya mata makirci, Allah na warware shi.